Sunna da shafi da lamba a duba ya faɗa. Dan rashin kunya a ce kuma a nasabtawa wannan abu da nake faɗa wata firka da ba a taba jin na faɗi malamin su ba balle littafin su. Dan rashin kunya, shi'a shi'a, in ce Ahmadu, in ce Buhari, in ce Muslim, in ce Abu Tirmidhi, in ce Abu Dawud, ka ce mun shi'a uwarka. Waɗannan su ne shi'ar. Abin duk da nake faɗa ana faɗa gashi sun rubuta. Yanzu ba Askalani na kai na cewa manzon Allah nake tar ba, ɗoyin tusa, ɗoyin kashi, ɗoyin kaza, sautin tusarsa. Wannan bai zama abin a kyankyama ba. Ku sunna kuna da wani abin arziki har da kuke daga kai kuna nuna wata firka a matsayin kazanta. Akwai kazanta irin wannan firkar ta ku? Wallahi ba littattafan da suke ɗauke da ƙazantar da wannan firkar ta sunna take ɗauke da shi. Duk firkar biyun ta haddusan bin ni'matillahi ne tabahuri a cikin su duka. Ta haddusan bin ni'matillahi babu ƙazanta a firku gaba ɗaya irin wannan mazhabar ta sunna da suke ta wannan ci gaba. Ba ƙazamai da suka tara ƙarairayi da ƙazanta a littafansu irinsu, sai cika bakin bala'i saboda kawai ara musu mulki sun bankara sun bambaro da ƙarfin mulki. Ƙarfin mulki kawai ya kafa ku, ba ku da wata hujja ko ɗaya. Ku daina wani cika baki wanda duk tewa ciwo in dai sananne ne ba ɗan iskan gari ba ne ya sa rana a daren yau na zauna in daka shi. Wani zai wa dalilin ala jawazi.